Ba sai an hau kanki, ba sai an hau ruwan cikinki ba sannan za a samu gamsuwa da ita ba, ba sai an hau kanta ba. Mafi yawan mutane sukan yi mamakin yadda ma'aurata za su kasance wajen gudanar da kwanciyarsu na jima'i a lokacin da suka ga namiji jibgege yana auren ƙaramar mace, ko kuma ƙaramin namiji da auren ƙatuwar mace. Sai ka ji masu sharhi suna cewa wannan yaya zai da ita, ya za ta yi da shi? Haka dai mutane za ka ji suna ta faɗa. Mafi yawan lokuta mutane sun fi cewa ba a jima'i sai namiji ya kwanta kan mace. Hakan ya sa idan jibgegen namiji ne ya kwanta a ruwan cikin mace mai ƙaramin jiki, zai mata illa. Zai mata illa. Idan kuma ƙaramin namiji ne ya hau kan ruwan cikin ƙatuwar mace, ba za ta ji komai ba. Wannan abin ba haka yake ba. Akwai yanayin kwanciyar jima'i sama da guda 1000 daban-daban wanda ma'aurata za su iya yi da yanda yanayinsu yake. Ba wai dole sai an hau kan ruwan cikinki ba, a'a, ba haka ba ne. Baya ga haka, shi kwanciyar jima'i ana yin sa ne yanda za a samu gamsuwa, don haka ba wai dole ne sai an hau ruwan cikinki ba sannan za a samu nutsuwa ba. Akwai matan da muddin za ka hau ruwan cikinsu, za ka hau ko kuma sun duba za ka hau ko kuma ko awa nawa za ka yi a kan ruwan cikin nasu, ba za su taɓa samun gamsuwa ba. Don haka irin wannan matan kala-kala ne, ba sa da buƙatar a hau ruwan cikinsu saboda jima'i. Irin haka ba sai an hau kan ruwan cikinsu ba, za ka yi musu wasa ba ta yanda ba za ka yi ba. Akwai maza ma da ba sa taɓa jin daɗin jima'i in dai wai sai sun hau kan ruwan cikin mace ne. Haka ma mace haka, su ma mazan haka suke. Wannan ya nuna kenan shi jima'i ba hawa ruwan kan cikin mace ba ne samar da gamsuwa da yanayin da ake so shi ne jima'i. A'a, ba haka ba ne. Duk macen da take da girman jiki, gamsar da ita da hawa ruwan cikinta bai da sauƙi, kuma aiki ne ja babba. Sannan da yanayin jima'i masu sauƙi da suke buƙata domin gamsar da su cikin sauƙi. Haka namiji mai girman jiki, kwanciya a kan ruwan cikin mace ƙarama ba abu ba ne da yake jin daɗin yin sa ba, kuma bai samar musu da gamsuwa irin wannan yanayin jima'in. Su ma irin waɗannan maza suna da masifaffiyar sha'awar yi idan suna auren mata masu ƙanƙantar jiki. Haka su ma mazan masu girman gaba, su ma mazan masu girman gaba da ƙanƙanta, wato gaban shi babba da kuma wanda gaban shi ƙarami, kowannensu akwai yanayin saduwa da suka fi sha'awar yi da iyalinsu, kuma ta nan ne suke samun gamsuwa sosai yanda ba ka tsammani domin su samu kwanciyar hankali. Ina gab da in lokaci ya samu zan kawo kwanciyar jima'in da suka dace da irin waɗannan ma'auratan, mai girman jiki da kuma babban namiji da kuma ƙaramar mace, haka dai da kuma wanda gaban shi ƙarami ne da kuma wanda gaban shi babba, yanda zai iya yi ya biya buƙatar shi da matar shi ba tare da ta yi ƙorafi a kai ba, da kuma wanda gaban shi babba ne ta yanda zai biya buƙatar shi ba tare da matar shi ta yi ƙorafi a kai ba. Don kuna bibiyar mu ta shafukan nan, za mu kawo muku wannan kalolin kwanciyar.